A gaba ya muke da lokaci? Eh? Kira minti 2 a kira sallah. An aka kira sallah kuma sai sallah ko ya ƙarfe nawa ake sallah? Ok, to kun ce saura minti 2 a kira sallah kenan, kai a kira ta kawai ko kuwa? Abdullahi, kira sallah. Sai ka minti 5 sai ka kira sallah ya ko? Kai ku ringa sa mana stop a bidiyon na ana kiran sallah, sai muga kun ban mu kawai kiran sallah na shiga. To tunda lokaci ya tafi, na ga za mu tsaya nan mu cike da wasu jawabai masu muhimmanci. Akwai buƙatar mu saka 'yan uwanmu musulmi da suke na farko dai ƙasar nan namu na Najeriya, muna addu'a Allah ya zauna da mu lafiya. Matsaloli na ta'addanci da yake faruwa lokaci bayan lokaci muna ganin su, so muna fata Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana zaman lafiya a ƙasar nan. Duk wanda suke da hannu wajen jefa ƙasar nan cikin musifa, Allah kai mana maganin su. Abu na biyu, akwai ƙasar Pakistan da ƙasar Palestine. Akwai buƙatar mu yi addu'a Allah ta'ala ya ƙara tsarewa ya kiyaye al'ummar musulmin da ke Pakistan. So idan muka lura, kwana biyu nan suna cikin yaƙi da ƙasar India, wanda su ƙasar India mafi yawancinsu mushrikai ne, masu bautan saniya da gumaka, da masu bautan kare da alade da birai duka. An fahimta? So su kuma ƙasar Pakistan mutane ne musulmai mafi yawancinsu. So suna faɗa, faɗa ya balle, ina ji na ɗan tsokacin kwana 2 da suka wuce, wanda rikicin dai akan yankin Kashmir ne. To yankin Kashmir kuma ina ji akwai yankin Hyderabad da ake cewa ko? So ina ji kamar binciken da na ɗan ƙara yi game da wannan, da aka zo raba ƙasan, tun da ƙasar Pakistan da ƙasar India ƙasa ce ɗaya, al'umma ce ɗaya, haka duk jinsu su iri ɗaya ne. So amma yankin Pakistan sun fi yawan musulmi. Da aka zo lokacin turawan mulkin mallaka, sai zama an raba, India ta kwashi rabanta, ina Pakistan ta kwashi rabanta, sai ya rage tsakanin kaman Hyderabad da kuma Kashmir. Sai aka ce to za a yi zaɓe, inda musulmi suka fi yawa to sai ya zama Pakistan ta tafi da shi, inda kuma 'yan Buddhism ɗin nan da kuma masu bautan gumaka suka yi yawa, sai ya zama India ta ɗauka. Sai ya zama yankin kamar Hyderabad ɗin nan, sai ya zama na cewa 'yan masu bautan gunki sun fi yawa, amma kuma sarkinsu musulmi ne. Amma duk da haka sai aka kwashe yankin sai aka bawa India. Su kuma yankin Kashmir wato musulmai ne, amma sarkinsu kuma ba musulmai ba ne. To nan kuma sai munafukai da kafirai sai suka ce ba za a ba wa Pakistan ba, tare da mafi yawancin masu zama a yankin musulmi ne, saboda yankin kuma Allah ya zuba arziki a yankin, wanda ita ce ake matakin aljanna amma a cikin wuta, saboda bala'in da ke wajen, rikicin da ke wajen. To shi yasa yanzu hare-haren lokacin da aka fara wannan faɗan, ba inda Indiya ta fara kai farmaki da cin mutuncin mutane kamar Kashmir. Lokaci bayan lokaci ana cin zarafin musulmi a wannan yankin, kuma abin da ake musu bai gaza abin da ake wa mutanen yankin Falastinu ba: kashe matansu, kashe mazajensu, cin zarafi, rusa masallatayya, rusa gidajen musulmi, duka iri yadda kake gani ana Falastinin nan. To shikenan, kafin ka ce me, an je an samu wasu 'yan ta'adda sun je sun kai hari, sun kashe Indiyawa wajen ko guda 20 ne ko nawa ne, ba a san ko su waye ba. Shikenan kawai sai Indiya ta ce Pakistan ne. Shikenan, kafin ka ce me, dama kamar tana jira ta shelanta yaki da ƙasar Pakistan. So duka abin da yake zama hatsari a fadan shine Pakistan tana da nukiliya, India ma tana da nukiliya. To kaga fada ce mai hatsari, kowa yana da makaman da zai tada duniya. So idan fadan ya ci gaba, to fada ne da zai zama ƙamshin yaƙin duniya na nawa? Na uku. To akwai buƙatan a yi addu'a Allah ya takaita abin. Saudiya ta je India, ta tura wakilanta India, haka Iran ma ta tura wakilanta Pakistan, ganin an daidaita, an kawo sasanci, kar faɗan ya ci gaba. Dan in ya ci gaba, tunda suna ta kai hare-hare, sun rusa masallatai a Pakistan, sun kai wajen uku, sun kai hare-hare ta jirage ta sama.
So wannan yana nufin cewa duniyar musulunci tana cikin matsala. Kuma ita Pakistan na ita ce ƙasa ɗaya tilo da take da nukiliya a cikin ƙasashen musulmi. Kaga ko dole ta sa mata ido. To tana buƙatar addu'o'inmu, tana buƙatar kuma mutane su ci gaba da bibiyan tarihi don su san halin da ake ciki. Dama manufar su kafirai kullum shine idan za su yaƙi musulmi shine su rusa masallatayensu, su yi kaza. In ka duba yankin Gaza, masallatan da aka rusa Allah kaɗai ya san adadinsu. Sun kashe mutane, ana ci gaba da faɗa har yanzu. Kai ka taɓa ganin ƙasar da ana faɗa wajen shekara 2? Ƙasa mai nukiliya, in ba ɗin duniya da adalci da gaskiya, ƙasa mai nukiliya da makaman ƙare dangi ta farwa ƙasan da ba su da ko jirgi na yaƙi. Kai yanzu wannan duniya da gaskiya, kuma kowa ya zura ido. Ai wannan abin kunya ce ma wa ƙasar Isra'ila. To akwai wani maganganu da na ga wasu na yi cewa wai Bill Gates ko yana cewa zai raba dukiyansa nan da shekara 20 wa jama'a. Wai ana ta murna, ana mai tafi, ana cewa kai kaji masu yi dan Allah. To ai baka sani ba, shi Bill Gates yana daga cikin jikokin dujal ɗin da zai bayyana. Saboda sharrinsa ya wuce fiye da yadda kake tunani. Duk fitinar da kaga tana samun musulmi a yau ko, to kana bi za ka ga akwai barbashin hannun Bill Gates da gudunmawansa a ciki. Yanzu kashe musulmi da ake a yankin Falastinu, bincike ya nuna cewa gudunmawan da ya bayar a ci gaba da kashe musulmi ya wuce da kake tunani. A nan Najeriya ya kawo polio, ya nakasa mutane da yawa, ya hana mata mutane haihuwa da yawa. Ba shi ba ne? Yanzu da ga an gano su ana polio yanzu sosai. Ba ke karbanta? Ni sun zo gidana fatattakansu nake yi. Saboda haka irin wa'innan mutanen Allah ya riga ya gama mana jawabi a kai. Yanzu kaga faɗan da Pakistan take yi da India, India tana yakan Pakistan, wa'inda suke bayan India su ne ƙasashe kamar haka. Na farko Isra'ila, tight friend ne na India. Hatta makaman da ta yi amfani da su wajen zuwa irin drone drone da ake turawa a wajen Isra'ila ta siyo su, ta aika su Pakistan. Ta sai makamai yanzu haka a hannun Isra'ila. Su Isra'ila Yahudu ne, su kuma India mushrikai ne. To nan sai ka gane gaskiyar da Allah ya ce latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina bi amanu al-yahudu wallazina ashraku. To Allah ya ce za ka samu mutanen da suka fi ƙin musulmi a duniya. To Allah ya ce su ne Yahudawa, su ne lambawa. Na biyu su ne wa? Mushrikai. Ta tabbata ko ba tabbata ba? Yanzu ba gashi sun haɗu ba? Suna so suna sai sun karyawa Pakistan. Wannan mafi yawancin Pakistan na ahalus sunna ne, sunni ne. Haka suna buƙatar addu'ar mu. Allah muke roƙo ya ruguza adiyarsu, kuma muna roƙon Allah ya taimaki musulmin Kashmir, Allah ya kuɓutar da su, Allah kuma ya ba su yancin da za su Pakistan za ta mallake baki ɗaya. Duk mai nufin musulunci da addinin musulunci da sharri da mummunan manufa, Allah ka mayar musu da sharrinsu. Amerika tana goyon bayan India ta murƙushewa Pakistan. Ba ƙasashen da suke kawai goyon bayan Pakistan shine zaka hada da China da Russia, Russia kenan, da Iran, da irin su Qatar da sauran ƙasashen da Larabawa da Saudiya, su suke bayan wa Pakistan. Amma an ka cire wa'annan galiban ƙasashen nan miyagu suna bayan wa India ta ruguza musulmi, ta ci gaba da kashe musulmi. So in banda Allah ya taimaka, sojojin Pakistan ƙwararru ne a yaƙi. Haka duk jirgin da suka zo da shi za su yi wuta-wuta, kafin ta zo sun harbo jirgin. Haka sun ƙware sosai. Da dama kuma suna a shirye suke dama, tunda an taba gwabza faɗa a baya a 1990 nawa ne ma? 1940 na wani na manta shekarun sun yi faɗa a baya. To yanzu kuma kaga dole za su kasance cikin shiri. Kuma wannan ba shi ke nuna faɗan ya zo ƙarshe ba. Amma muna fata Allah ya takaita ta, Allah kuma ya nuna wa Indiyawa ikonsa. Da ita da Isra'ila Allah ya karya su, Allah ya karya mana su, Allah ya mana maganin su. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya zaunar da mu lafiya. Wannan ƙasa namu ta Najeriya, Allah ta'ala ka kawo mana sauƙi da aminci a cikinta.
Abinda muka fara daidai, Allah ka ba mu lada. Abinda muka kuskure, Allah ya fi min da ku baki dai. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.